Yanayi da kake ciki ba.
To sai nake cewa malam, shin ya hukuncin irin itatuwan da akan ce idan aka ajiye su ko aka dasa su a wuri aljanu ba sa zuwa wannan wurin?
To ni a sani na abin da yake shiga tsakanin ɗan adam da shaiɗanu da aljanu shine ambatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka abubuwan da ya koyar da mu wanda za su shiga tsakaninmu da shaidanu shi da ambatan Allah. Haka Alqur'ani shi ma ya nuna mana abin da za su shiga tsakaninmu da ma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billah. Saka abin da ake buƙata ka nemi tsarin Allah. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kiran sallah, iqama, ya fa in zaka kwanta ka karanta ayatul kursi, in zaka shiga gida ka yi bismillah ko ka kira sunan Allah ka shiga, shaiɗan zai ce ba mu da gurin zama, ba mu da abinci a wannan gida. Duk zaka ga duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ga inda ya ce ku dasa bishiya kaza ita ce za ta kare ku daga shaidanu ba. Wanda zai kare ku daga shaidanu shine Allah, shi kuma kiransa da ambatansa shi zai muku maganin wannan shaidanu. Ban san inda aka samu cewa a dasa kaza shaidanin ne suka ce ba ma son ƙanshin kaza, ba ma son warin kaza, ba ma son, ban dai san inda suka, amma dai abin da sunna ta nuna mana babu wannan a ciki. Abinda sunna ta nuna mana zikiri, kuma wannan abu ne da mutum zai ci ribarsa da yawa. Na farko dai ambatan Allah subhanahu wataala akan harshensa ko da yaushe wani abu ne mai wato ibada ce ba karama ba. La yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wata ibada mai sauƙi. Nabi ce to kada harshen ka ya gushe ɗanye shatab da ambatan Allah. To yayin da mutum ya zanto yana ambatan Allah, akwai ambatan Allah da zikirin Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma zai ƙara masa natsuwa a cikin zuciyarsa. Mutum da zai riƙa ambatan Allah akwai natsuwa. Ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub. Da ambatan Allah zukata suke natsuwa. Sannan ambatan Allah, yayin da ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Yayin za ka azkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku. Da ire-iren wannan suna nan da yawa. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib ya kawo wajen fuska 70 da wani abu na falalar da take cikin zikiri da ambatan Allah. To a ce an baka wani da shi in ka dasa ba sai ka ambaci Allah ba, shaidanu za su daina zuwa ba. Kaga an raba ka da ambatan Allah wanda yake tattare da alfanu mai ɗimbin yawa. Saboda ka shari'a da ta ce ka ambaci Allah, banda wannan raba ka da shaidanin da za ta yi da shiga katanga tsakaninka da shaidanu, sannan kuma akwai wasu alfanu da yawa. Saboda ka a guji canza wani abu na shari'a da wani abu da shari'a bata kwadaitar a kansa ba, domin yin haka zai hana mutum amfani mai yawa, kuma ƙarshe abin da yake gudu ya zo ya same shi.